Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, bari nuna muku hanya mafi sauƙi da ku mayar da rubutu zuwa audio, wato text to speech. Wannan wani AI ne wanda zai baku dama ku mayar da dukkanin kowane irin rubutu ne zuwa audio, musamman waɗanda suke harkar faceless ko kuma ƙirƙirar wani content wanda yake buƙatar a yi audio. To da wannan AI ɗin za ku taimaka muku wajen mayar da wannan rubutu zuwa audio kuma cikin sauƙi ba tare da kun biya ko sisi ba. Kamar yadda aka sani, akwai mutane da yawa waɗanda suke amfani da audio ko kuma rubutu, suna neman hanyar da su mayar da rubutu ya zama wato audio. To wannan AI ɗin zai taimaka muku matuƙa wajen mayar da rubutunku zuwa audio cikin sauƙi kuma ku yi downloading ba tare da kun biya ko sisi ba. Saboda haka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi wannan aiki ba tare da an biya ko sisi ba.
Yawwa, da farko ku shiga browser ku. Bayan browser ku ta buɗe, sai ku je wajen da ake rubutu, sai ku rubuta 11 Labs. Kamar yadda kuke ganin sa a rubuce zai fito, sai ku shiga wannan, wato wannan na farkon, ga nan 11labs.io, sai ku danna kansa kamar haka. 11 Labs dai ɗaya ne daga cikin AI wanda yake generating, yake ba da dama a cikin su kai generating na text to speech, wato rubutu kamar shi magana. Kuma wannan hanyar, kamar yadda na faɗa muku, ana amfani da ita musamman wajen masu faceless content, wajen creating na irin voice over ɗin nan. To wannan hanyar za ta taimaka muku sosai wajen generating na rubutu. Akwai wata sananniyar murya da aka fi amfani da ita musamman, Adam sunanta, wanda idan kana amfani da wannan muryar to ba ruwanka da copyright, ba ka samun copyright. Kuma yawancin shafuka da suke da monetization sun yarda da wannan muryoyin na cikin wannan 11 Labs ɗin. Saboda haka ku yi amfani da shi wajen ƙirƙirar content ɗinku. So bayan ya buɗe kamar haka, sai ka shiga sign up ɗin nan. Bayan ka shiga sign up, sai ka ɗan jira. To daga nan zai kawo maka ka yi rijista da Gmail ɗinka. Sai ka zaɓi Gmail ɗinka wanda kake so ka yi rijista da shi. A nan take zai gama rijista, zai kawo maka ciki. To da zarar ya kawo maka nan, za su baka credit guda 10,000, wanda da shi ne za ka na generating na wannan voice ɗin ko kuma rubutun nan zuwa magana. Za ka na generating ɗinsa kenan. So da zarar ya ƙare wannan credit guda 10,000, to sai dai ko ka sa ATM ɗinka ka yi subscription, ko kuma wato ka sa ka buɗe wani Gmail ɗin, sai ka zo ka sake rijista, su ƙara baka wani 10,000. Shi ma idan ya ƙare sai ka ƙara komawa, haka dai. Amma za ka ɗan yi, wato za ka yi generating na audio da yawa da wannan point 10,000 ko kuma credit 10,000 da suke bayarwa. To bayan ya buɗe ma cikinsa kamar yadda kake gani, za ka iya danna wannan menu ɗin nasa, ɓangaren home ɗin nan, nan kenan inda kuka ga na ɗora wannan alamar, sai ku danna ta. Wato bayan kun danna wurin, in ya buɗe zai kawo maka wannan abun. To ga abubuwan da ake a cikinsa. Kun ga ana text to speech, wanda shine za mu yi yanzu. Sannan ana voice changer, ana sound effect, ana voice insulator, ana image to video, duk dai ga abubuwan da ake yi nan. To amma mu text to speech ɗin nan za mu yi amfani da shi. Sai ka shiga wannan text to speech ɗin, gashi kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna shi, sai ka ɗan jira shi zai buɗe. To a nan wurin, wannan rubutu ne da na rubuta, wato da na sa in ke so ya karanta min. So already na riga na yi generating ɗinsa. A nan kuma ga credit ɗina da ya rage, kun ga saura 4,000 da wani abu. To yanda abin yake shine, za ka shiga wannan wurin. Idan ka ga wannan suna akai, za ka ga wani suna akai, sai ka shiga. Idan ka shiga nan wurin, in ya buɗe, to za ka ga wajen wato sunaye ko kuma na mutane. Kowanne za ka iya jin voice ɗin nasa. Misali yanzu wannan idan ka danna, za ka ji yanayin yadda muryar take. Idan ta yi maka sai ka zaɓe ta, sai ka amfani da ita. Idan ba ta maka ba, ga wata Adam za ka yi amfani da ita, ga wata Daniel, ga sunan dai da sauransu dai, sai ka zaɓa. Yanzu misali idan muka gwada da wannan, misali wannan wanda muka zaɓa ɗin, to za mu ji yanayin yadda voice ɗin yake. Haka yake. Idan kuma ba shi muka zaɓa ba, ga sunan dai suna da ɗan yawa, sai ka zaɓi wanda kake so. Wannan shine wanda suka ba da dama za ka iya yin sa for free. Misali idan muka zaɓi wannan Adam ɗin muka zaɓa, to gashi kamar haka. So kenan daga nan sai mu ɗan yi back, sai mu zo mu yi rubutun da muke so ya karanta mana a nan wurin. Already ga rubutu nan, mun yi rubutun a nan wurin. To idan za ka yi generating, za ka danna nan ne, sai ma generating na wannan rubutun, sai ya zama audio, sai ka yi downloading ɗinsa ta hanyar danna wannan alama. Idan kuma rubutun da kai ne kake so ya karanta maka domin ka ji shin ya yi maka ko bai yi maka ba, za ka fara danna wannan alamar play ɗin. Idan ka danna, to zai fara karanta maka rubutun. Idan ya karanta ma, sai ka ji. Idan ya yi, sai ka danna generate, sai ka yi generate ɗinsa. Da zarar ka gama generating, to za ka ga alamar download a nan, sai ka yi download ɗinsa. Shikenan ka gama, sai ka je ka yi amfani da shi wajen abin da kake so ka yi amfani da shi. So wannan shine hanyar da ku yi amfani da shi wajen creating text to speech a 11 Labs. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi sharing, a yi liking, sannan a yi follow ɗin mu wanda ba su follow ba, sannan a tura wasu ma domin su amfana.
Fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a danna mana follow, a yi subscribe, sannan a yi liking kuma a yi sharing domin wasu ma su amfana. Na gode.